Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Daga 'Yan Kasuwanmu. Shiri ne da yake zagayawa wajen ɗauko muku wuraren da ake gudanar da saye da siyarwa wanda suka haɗar da sutura, kayan abinci, duk irin abin da kake da shi za mu zo mu duba, mu kalla, mu haska wa al'umma domin su fahimci irin abin da kake siyarwa ko kuma kake aikatawa. Za mu tallata maka walau sana'ar hannu ce ko dai wani aiki kake na sarrafawa ko na zanawa ko na kafawa ko dai na haƙawa ko ma abinci kake siyarwa ko da gini kake. To wannan tashar Eagle 24 garkuwar al'umma na ƙoƙari wajen fitowa da al'umma sanin irin halin da wannan gu ke ciki domin tallata shi wajen samun masu buƙatar irin wannan manufa domin su zo su ci gaba da hurɗa da wannan guri. Hakan ne yasa muka dira a Sumasa Malami Restaurant gidan Albarka House da ke Singa Kwangiri don ganin yadda ake gudanar da harkar sai da abinci a wannan gida, inda muka yi katarin ganawa. Kamar yadda kuke gani, wannan fuska ita ce ta Sumasa Malami Restaurant, gurin sai da abinci ne ingantacce kasaitacce wanda yake da tsafta kuma abincinsa mai daɗi. Hakan ne sa al'umma suke ta tururuwa wajen zuwa su sai wannan abinci domin su sanya a bakinsu don kwantar da hankalin yunwar da ke cikinsu. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wayannan al'umma ne da ke fitowa daga kantinansu, direbobi, 'yan kasuwa, matafiya da dai sauran ma'aikata a gurare daban-daban suke yin tururuwa domin zuwa wannan Sumasa Malami Restaurant wajen siyan abinci domin irin saukin da yake da shi da daɗi da kuma gami da tsafta. Kamar yadda muka yi katarin ganawa don jin ta bakin shugaban gurin, Salisu Malami Sumasa, ga abin da yake bayyana wa al'umma.
Na farko, a ranka ka ɗauka ƙaramar sana'a ce, ka dai fara ta ƙaramar sana'a, amma ka ɗauka za ta iya maka komai. Ka ba ta gudunmawarka yadda ya kamata, ka ba ta tunaninka.
Hakan ne ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin kwastomomin nasa dangane da wannan gurin abinci na Sumasa Malamai.
A wurin cin abincinsa, kila in ka je wurin wasu wuraren za ka ga akwai tsadar abinci da wasu abubuwa, amma shi alhamdulillah in ka zo wajensa za ka ga akwai sauƙi sosai a wajensa. Da kuma wuri ne mai tsafta, yana tsaftace abinci wanda ko da malaman tsafta suka shigo, alhamdulillah za ka ga sun shigo suna marhaba da shi.
To masu kallon da sauraron mu, ku dubi yadda aka kasaita wannan guri, aka sa masa kayan ƙawa da ado wajen kwantar muku da hankali don samun nutsuwa a yayin cin abinci. Da yadda kuke kallon yadda aka gyara wannan guri, ga yadda ake sarrafa abincin da ma'aikatansa baki ɗaya cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali gami da tsafta. To masu kallon da sauraron mu, dukkanin mai buƙatar tallata masa kayansa sai ya nemi lambar waya 07037858188, ko kuma bibiye mu a ofis ɗinmu da ke Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, wanda ni Labaran Isa Sharaɗa nake jagoranta tashar Eagle 24 garkuwar al'umma.